Gimbiya, gimbiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika matsalar tsaro a Najeriya kullum dai jiya yau, wato babu wani ci gaba na zahiri da ake samu.
Zuciya na baki.
Duk da cewa wannan abu da za mu kunna muku yanzu ya faru ne a 'yan kwanakin baya da suka wuce, amma za mu kawo muku ne saboda ku ƙara sanin halin da Najeriya take ciki. Wala Allah su ma shugabanni abin ya ƙara musu ƙarfin gwiwa domin su ƙara mai da hankali akan tabbatar da tsaro a ƙasar.
Sarauniya ce.
A wannan sautin murya za ku ji yadda masu garkuwa da mutane suke ciniki da mahaifiyar wata yarinya wadda suka yi garkuwa da ita.
Ce nake so.
Wanda daga ƙarshe baiwar Allah da aka yi garkuwar da ita ta kuɓuta. Bari dai ku ji yadda wannan abu ya kasance.
Salamu alaikum.
Ina cikin hello mommy, mama ce.
Yawwa mama. Kar ki daina addu'anki, ki ta addu'a, la haula wala quwwata illa billah. Kina yi.
Mommy, you said Uncle Bamanga will help. You said if you, he you said that he said that you should say any amount. Why are they not helping?
We will help. Kar ki damu. The problem is this 35 million.
Mommy,
Let them come down from 35 million. We don't have it.
Wallahi, they will not come down. Mommy, wallahi, they will not come down.
Na'am mama.
Wallahi, they will not come down, mommy.
Mama, ki fasa mishi ido ko mutuwa kika yi ba za ki shiga aljanna.
I'm telling you the truth.
Mama.
Na'am.
Ki yi haƙuri. Za mu samu kuɗin nan kuma la haula wala quwwata illa billah. Kar ki daina. Is the only prayer that will save you.
Za ki tura mama su ƴan uwan daɗin maganan da na yi.
Don mun tura Muna haɗa kuɗi ne yanzu. Maganan da kike yi ina so ki zan tura musu yanzu in muka gama shi, kuma ki bani wannan mutumin in yi maganan ƙarshe da shi.
Mommy, wallahi, they will not reduce. I'm telling you the truth.
To shi ke.
Allah, they will not reduce it.
To what of the other woman?
The other woman is here. I don't know what is their decision on her, but me, they've concluded that amount. They don't plan to reduce it.
To It's okay.
They said that they have reduced it enough.
It's okay. It's okay. It's okay now.
Mommy, please don't say one figure.
It's okay.
They want to hear that amount.
We will not say one figure. We will not say one figure. We will not.
They want to hear that amount.
The 35 million.
Yes.
To, ba ni shi, ba ni shi. Ki ban mutumin yi magana da shi.
Mommy, da Allah kake nema wani abu, kake nema wani abu. Wannan da suka faɗa ya yi.
To, ba zan nemi ragi ba. Ki bani shi in yi magana da shi.
Gata.
Yawa.
Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka yi alkawari za ka kula min da yarinya da kyau. Eh, ka kwantar min da hankali in nemo muku kuɗin nan. Amma ɗaga min hankali kuke yi, ya zan yi in samo kuɗin nan kuna ɗaga min hankali don Allah don Annabi. Ku kwantar.
Ai ni iya kula da kina ji Iya yanayin da ta gaya maki ni haka nake ba mutane kula, ba wai ni mutum sai ya amsa man lalle zahiri abin da zai kawo man nake kula da shi, ko nake kula da wani nashi wanda na kamo nake kula da shi fiye da yadda nake kula da lafiya ta daga nan.
Na'am, na'am. To yanzu
Amma mutum bai amsa man ba, baka da yadda za a yi mai kula wata kula ko ta to ban ki ba ma dai in abun nan bai samu ba dai ni na san dai har bai shi zai yi misali. Ka gani wace kula zan ba mutum?
Ya mutu.
Ai ya kula da zan ba mutum ga yanan dai shi a mutum shi ba a mutum ba.
Eh.
To ga yanan dai haka nan dai yana zaman dai ga yanan dai shi ga yanan.
To ka gane ne yanzu abin da za ka yi ko? Abin da nake so a gare ka. Ka san ni dai ba ni da kuɗin nan, nema zan yi. Kana ji? Saboda haka ina so ka taimake ni. In samu in fita in je in nemo kuɗin nan. Amma ina buƙatan ku kwantar min da hankali, ku kula min da yarinya na. Zan fita in nemo muku kuɗin ku duk inda yake. Kana ji?
Ina ji.
Sannan sai ka ji gobe sai ku kira ni ku ji menene wani matsayi nake, na kusa da samun kuɗin da kuke buƙata ko ban kusa ba. Kana ji? Ni dai ba ni da shi amma zan nema duk inda yake, zan fita in nema. Ka ji?
To ai hajiya, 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 a duk kullum muka yi waya da ke haka za ki gaya min. A duk kullum muka yi waya da
Kuma kai da bakinka kai min alkawari ka ce za ka ɗaga min ƙafa har zuwa ƙarshen wata in nemo kuɗin nan, ko ba haka ba? Kuma sai magana ta canza daga baya?
To ai dole ne ta canza tunda ba na kawo ta ba ne don in ta kallon ta nan. Ai ba na kawo ta ba ne don ta ajiye min ita ba nan. Ina kawo ta ne don biyan buƙata ta.
To yanzu dai
In buƙata ta bata biya ba, Sai in sa bindiga ta in harbe.
To yanzu haƙuri nake baka, ka yi haƙuri ka bani dama in fita in je in nemo kuɗin nan, ka ji? Ni kuma
Ni duk wanda na kawo ya hidimomin da nake yi da shi kenan. In ya amsa man kuɗi ya ce zahirin gaskiya kai zan kawo ma kuɗin nan, ka kwantar da hankalinka, kuɗin nan zan neman ma kuɗin nan, zan kawo ma kuɗin nan. To na fara jin alamun, to na tabbatar dai in bai kawo man kuɗin nan ba, to ba zai samu damar ganin wanda yake so ya amsa a hannuna ba.
To yanzu dai na ce ku bani dama in je in nemi kuɗin nan.
Amma in mutum ya amsa man, to zan iya kula mai da mutumin shi daidai gwargwado fiye da yadda nake kula da kaina, saboda ina hangen dama ba don in halakar da ita ba ne, sai in an kiya ne zan halakar.
Yawwa to.
Idan an yadda ba zan halakar ba, za a bani kuɗi ne in ba da.
To, ka san abin da za ka yi ne? Ka yi min haƙuri, zan fita in je in nemo kuɗin nan duk inda yake, ni ko zan samu kuɗin nan in baku da izinin Allah.
A'a, sai
Ka ji ko?
Na ji.
Yawwa, to ka yi haƙuri ka ci gaba da kula min da ita da kyau. Kar ku cuce ta, kar ku zalunce ta. Tana hannunka, tana hannun Allah, ni kuma kuɗi zan samo in kawo muku. Ka ji? Kar ka damu, zan samo kuɗi, zan samo kuɗi in kawo muku.
An amsa mana, an amsa mana. To ai kullum hajiya haka muke da ke, sai dai ki ce za ki samu kuɗi, in mun sake waya da ke sai ki nuna mamu wai kuɗin nan ba za su samu ba, wai kuɗin nan ba za wai kuɗin nan ba za su samu ba, wai ya za a yi ke baki da kuɗin nan.
A'a, wannan karan ba haka ba ne ba, wannan karan ba haka ba ne ba.
To mu kuma gaskiya kawai in muka riga muka zo iyakan gaba muka tsaye shi kenan.
A'a. To yanzu dai kai haƙuri.
Yanzu dai yanda ka san yanzu dai yanda kika san turken sabis na tsaye ba da karkata ko kaɗan, sama tsaye wuri guda, tsaye wuri guda bai gusa bai ƙaruwa.
Eh, to.
To mu ma yanzu haka muke akan wannan kuɗin. In an ga za a iya ba mu su a ba mu su, in an ga ba za a iya ba mu ba, kawai ke haƙuri da rayuwar Fatima.
Nawa ne kuɗin da Allah kake buƙata?
Miliyan 35 na ce a bani.
Ka duba ka gani, ka ga wannan matan su ka sauko sun kun sauko musu fa. Eh?
Hmm? Wa?
Kun rage ma wannan matan, mu ba za ka taimaki.
Wannan matai wannan matai kin ga ma yanzu gaba ɗaya ko danginta ma mun ban ma waya da ita, saboda mun ji alamun ma kwata-kwata ba mu ma shirya da su.
Eh.
Ga ta kawai zaman tana nan kawai zaune.
To Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, ni zan samo kuɗi insha Allahu, zan samo kuɗi, ka ji?
Kin gane? Yau wannan rabon da mai waya da danginta, kila tun ranar da kika yi waya nan da su, ai daga ranar ba ki ƙara jin muryar su ba in ba yau ba ko?
Zan samo kuɗi. Allah sarki, to Allah ya hore min.
To rabon da mai waya da danginta tun a ranar ke ce muke jin kamar za ki iya cecen ɗiyarki ita, ga ta nan dai yanzu zaman dai kawai dai ga ta nan zaman to.
Eh. To yanzu ɗin ma in dai Allah ya in Allah
Allah wa alamu zaman wa Allah wa alamu take.
ka gane, in Allah ma dai ya ba mu halin na samu gabaki ɗaya, Allah ya taimaka in kawo muku, ka ji ko? Ka ji?
To Allah taimake mu gaba ɗaya.
Yawwa, ka yi haƙuri duka, ka duba su da kyau, ka yi haƙuri har da ita ma wannan matan mai 'ya'yan nan tare muka yi tafiya da su. Ka gane, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, zan yi ƙoƙari na, ka ji ko? Zan yi ƙoƙari yanzun nan, zan mai da hankali, za kuma ka ji sakamako gobe insha Allahu. Ka yi haƙuri, ka ji?
Allah Ubangiji ya kai mu gobe.
Na gode, ni da na ji daɗi, da na ji muryanka na ji daɗi, wannan yayan naka, yayanka ya rikita ni jiya.
Wannan yayan na watan shi yana da mutane ne masu kawo mashi, masu sayan mutane ne. Kin ga ai bai taɓa zuwa ba, ya zo ne shi ma ranar shekaran jiya kenan.
Au?
A shekaran jiya ne mun kai waya da ke ko?
Eh, eh, shekaran.
To ya zo ne ya iske ni da kes ɗin, shine ya ce to wai wannan kes ɗin ya yake tahiya, ya yake tahiya, shine na gaya mai kuma ya ji muna yi da ke. Shine ya ce to bari abin ba shi waya ya magana da ke. Shi idan baki saya ba, shi zai sayi yaki, zai ba mu kuɗi, zai tafi da yarinya.
Mm, mm.
Shi ya san duk hanyar da zai bi ya ɓatar da ita, ya sani tunda ba ya ɓatar ne ba ɗaya ba ba biyu ba misali.
To ka gane dai, kakka sayar mishi, kakka sayar mishi da yarinya na, ni zan siye ta. Kuma kai nake so ka karɓa kuɗin. Ka gane, ba wannan mutumin ba, kakka siyar da shi, ni zan nemo kuɗi insha Allahu. Gobe za ka ji daga gare ni. Ka ji ko? Ka dai yi haƙuri.
To Allah Ubangiji ya kai mu gobe.
Yanda kake haƙuri kana duba min su har da wannan matan mai 'ya'yan, ka yi haƙuri ka ci gaba. Insha Allahu zan fita yanzu, ni ba zan ma zauna ba, fita zan yi yanzu neman kuɗi. Insha Allahu kuma za a samu da izinin Allah, ka yi haƙuri.
To ba damuwa.
Ka yi haƙuri, na gode, yawwa, na gode.
Na yi wannan saurare ki haƙuri na yanzu ke nake saurare, na gode.
Yawwa, na gode to, yawwa.
Na da koma koma ɗaki Fatima.